Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni domin rage kuɗin aikin hajjin bana na 2026 da ke tafe. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya zargi wato tsadar gas ɗin girki da tafiya yajin aikin ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas na ƙasar. Mutane biyar ake zargi sun rasa rayukansu sakamakon nutsewa a cikin ruwa a jihar Benue. Yayin da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya buƙaci 'yan Najeriya da su kare tare da kulawa da zuba hannun jarin Dangote, wanda ya bayyana shi a matsayin fitila ta tattalin arzikin ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Litinin 6 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON da ta sake duba kuɗin kujerar aikin hajji na shekarar 2026 da ke tafe tare da ragewa bisa ingantattun darajar wato ingantuwar darajar naira a kasuwar musayar kuɗi. A sakamakon wannan umarni, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya baiwa hukumar NAHCON wa'adi na wato kwanaki 2 domin fitar da sabon tsarin kuɗin kujerar aikin hajji da zai dace da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Shettima ya bayyana haka ne a fadar shugaban ƙasa yayin taron da ya jagoranta tare da shugabannin NAHCON da wasu jami'an gwamnati, inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin jami'an jihohi da gwamnoni wajen tabbatar da sabon tsarin da ya dace. Ya kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta biyan kuɗaɗen da suka wato wajaba da aika su ga Babban Bankin Najeriya CBN domin gudanar da aikin hajjin cikin nasara a da tsari. Da yake bayani ga manema labarai bayan taron, mataimakin shugaban ƙasa a fadar shugaban ƙasar Sanata Ibrahim Hadeja ya ce manufar taron ita ce kammala shirye-shiryen aikin hajji na 2026, musamman batun kuɗin kujeru. Ya ce tunda darajar naira ta samu ƙaruwa a kasuwa saboda gyare-gyaren tattalin arziki da gwamnatin shugaba Tinubu ke yi, ya zama wajibi hakan ya bayyana a cikin kuɗin aikin hajjin. Idan za su wato idan masu aikin hajji sun biya naira miliyan 8.5 zuwa naira miliyan 8.600 a bara saboda raguwar darajar naira a yanzu da ta inganta, ya zama wajibi su amfana tare da samun sauƙi. Shi ma sakataren NAHCON Dr. Mustapha Muhammad ya ce umarnin shugaban ƙasar zai ƙara yawan masu niyyar aikin hajjin na bana. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar alhazai ta jihar Kebbi kuma mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin hukumar alhazai ta jihohi da Abuja, wato Alhaji Faruk Umar Yaro, ya bayyana farin cikin sa da wannan mataki. Ya ce suna murna ƙwarai da gaske da wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka, kuma sun yi imanin hakan zai rage farashin kujerar hajji kuma ya sauƙaƙa wa musulmi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koma birnin tarayya Abuja bayan ziyarar aiki da ya kai na kwanaki 10 a jihar Legas. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, ya ce shugaban ya shafe kwanaki 10 a ziyarar. Shugaba Tinubu ya tafi birnin Legas a ranar 26 ga watan Satumba bayan halartar taron naɗin mai martaba Olubadan Oba Rashidi Adeolu Ladoja a Ibadan, kuma ya gana da wasu hamshaƙan 'yan kasuwa tare da tattaunawa akan sha'anin kasuwanci da ya shafi ƙasar. Haka zalika, shugaban ya gana da sakataren harkokin ruwa ta duniya, sannan kuma shugaba Tinubu ya ziyarci jihar Imo tare da ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnan jihar ya aiwatar. Haka kuma ya yi wa Najeriya jawabi dangane da ranar samun 'yancin kai shekara 65 wanda ya yi a ranar 1 ga watan Oktoba. Shugaban ya kuma buɗe babban ɗakin taro da aka yi wa gyara har aka sauya masa suna zuwa Cibiyar Al'adu da Ƙirƙire-ƙirƙire ta Wole Soyinka ta ƙasa. Sannan shugaban a ranar Asabar ya ziyarci jihar Filato halartar jana'izar mahaifin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa wato Nentawe Goshwe Yilwatda. A nan kuma hukumar kula da yanayi ta Najeriya NiMet ta yi hasashen samun ambaliyar ruwan sama tsawon kwanaki 3 a wasu jihohin ƙasar. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta yi hasashen fara samun ruwan saman daga yau Litinin zuwa jibi Laraba. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce za a samu ruwan sama a jihohin Zamfara, Kaduna, Kano, Bauchi, Yobe, Jigawa da Katsina a safiyar yau. Sai kuma jihohin Kebbi da Adamawa da Taraba da ake sa ran samun ruwan saman a yammacin yau Litinin. A cewar sanarwar, za a iya samun ambaliyar ruwan sama a jihohin Bauchi, Jigawa, Katsina, Kaduna da Kano a tsakanin ranakun Litinin zuwa Laraba. Haka kuma za a samu matsakaicin ruwan sama a jihohin Benue, Niger, Nasarawa, Filato da Abuja, amma akwai yiwuwar ambaliyar ruwan sama a Filato. A kudancin ƙasar kuma za a samu ruwan sama kaɗan a jihohin Ondo, Imo, Abia, Enugu, Ebonyi, Anambra, Edo, Delta, Rivers, Akwa Ibom da Bayelsa. Masu kallo da sauraro, labaran wato daren kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya buƙaci 'yan Najeriya da su kare hannun jarin da Dangote ya zuba a ƙasar domin amfani a nan gaba. Shettima ya bayyana haka ne a yau Litinin a wajen taron tattalin arziki da aka yi a Abuja. A cewarsa, Dangote wani ginshiƙi ne na ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Ya ce matatar mai ta Dangote da aka kashe mata sama da dala biliyan 20 kadarar ƙasa ce da za ta haɓaka tattalin arziki kuma za ta yi gogayya a duniya. Kalaman mataimakin shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da mataimakin wato ma'aikatar ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya suka tafi yajin aiki a makon da ya gabata. Shettima ya bayyana Dangote a matsayin wata fitilar haskaka tattalin arziki ta ƙasa. A nan kuma kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya danganta tsadar farashin man wato iskar gas na girki da yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas ta PENGASSAN suka tafi a makon da ya gabata. Shugaban ƙungiyar wato shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari shi ne ya bayyana haka. Sannan ya zargi wasu daga cikin masu sayar da gas ɗin da amfani da damar yajin aikin wajen ƙara farashinsa. Ojulari ya bayyana haka a birnin Legas, wanda ya ce da gangan aka ƙirƙiri tsadar gas ɗin wanda aka danganta da yajin aikin ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas ta Najeriya. Shugaban ya ce tunda har ƙungiyar sun janye daga yajin aikin da suka yi, ya kamata a ce komai ya koma daidai, farashin gas ɗin ya koma yadda yake a baya. A cewarsa, yajin aikin ya haifar da tsaiko wanda za a iya ɗaukar wani lokaci kafin komai ya daidaita. A makon jiya ne dai ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya suka shiga yajin aiki bayan saɓani da aka samu da matatar mai ta Dangote na korar wasu ma'aikata. Sai dai tuni suka janye bayan da gwamnatin tarayya ta shiga tsakani.
A nan kuma wasu mutane biyar ake zargi sun rasa rayuwarsu sakamakon nutsewar wani kwale-kwale a jihar Benue. Amina Abdurrahman Hassan na da ƙarashin labarin.
Wasu yara guda biyar tare da mahaifinsu sun nutse cikin jirgin ruwa yayin da suke hanyar komawa gida daga gona a garin Obagaji da ke ƙaramar hukumar Agatu a jihar Benue. Lamarin ya faru a yammacin jiya Lahadi a lokacin da wani manomi mai suna Ame ya tafi gona tare da yaransa shida don girbe amfanin gona. Yayin da suke hanyar komawa gida, jirgin ruwan ya fara tangal-tangal saboda nauyin kayan da ya zuba, wanda ya yi sanadiyyar nutsewar jirgin cikin ruwa. Waɗanda suka shaida faruwar lamarin sun ce wani direban ƙauye ne ya sanarwa da mutanen garin suka kai musu ɗauki yayin da suke ceto mahaifin da ɗan shi a raye, wato da ɗan shi ɗaya a raye, ragowar kuma sun mutu. Kazalika lokacin da ake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban ƙaramar hukumar Agatu Melvin James ya bayyana wa 'yan jarida a birnin Makurdi a yau Litinin cewa mutane bakwai ne a cikin jirgin ruwan a lokacin da ibtila'in ya faru. Shugaban ƙaramar hukumar ya nuna rashin jin daɗin faruwar hakan, ya kuma miƙa saƙon ta'aziyyarsa zuwa ga 'yan uwan waɗanda ibtila'in ya faru da su. Ya kuma ce mahukunta tare da shugabannin ƙaramar hukumar za su tabbatar da tsaron kogunan yankin. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar DSP Udeme Edet bata ce komai ba dangane da lamarin. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
To an gaida Amina. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki Amina Abdurrahman Hassan da Ummu Salama Murtala Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.